Saboda haka a matsayinki na uwa, ki gane cewa ita 'ya mace yayin da aka zo zama da ita aka haife ta, to ki kula mata da wannan gurin. Ko pampers ne, malamai suka ce kar ki sa mata pampers a jikinta ba tare da kin sa mata ɗan man zaitun a jiki ko man kaɗanya a jiki tukunna, sai ki shafa mata a jikin pampers ɗin. Domin me? Domin yana guje mata sanyi. Mu kuwa a rayuwar yau mun ɗauka cewa kaman gaye ne, ci gaba ne, za ki iya sa ma 'yanki pampers ta wuni da shi, ta sake wuni da shi, saboda wai ke ba kya son fitsari, ke ba kya so ta jagwalgwala miki kan gadonki, ke ba ta so ta ɓaɓɓata miki guri, ke kenan saboda kin haihu kenan yarinya sai ta dinga sheƙa miki fitsari. A'a, ba wai sa pampers ɗin shine matsalan ba, amma na matsalan shine rashin sa man kaɗanya ko man zaitun, saboda shi wannan man da kika sa to zai hana sanyin ya same ta. Shi wannan sanyi da ake gudun kar ya same ta nan, in kika na mata wa'innan, ba kuma ma ita ba, har ke a lokacin da kike al'adanki ana so ki sa wannan man zaitun ɗin a tsakiya, saboda duka sanyi sanyi sunansa, da sanyi na raɓa, da sanyi na meye, da sanyi na meye, duka abubuwa ne da suke mana illa. Kuma wallahi mun gane haka, mun kuma fahimci haka ɗin, wanda ya zama dole mu gane cewa laifi ne babba idan har muna yi muka yi watsi da shi. To muna ganin bambance-bambance yadda da iyayenmu suka rayu zaman lafiya da maslaha da mazaje, yanzu kan fa kusan ya ƙaurace mana. Duk da wasu malaman suna cewa ƙarshen duniya idan ya zo ana samun wannan tagomatsin, tunda fitintunu za su yi yawa,